Shine your eyes. Abu na ƙarshe wanda shine mafi mahimmanci shine ka nuna kana son mace. Wannan ina yi da saurayi da budurwa kenan. Sai ta nuna maka, gaskiya ba zan iya soyayya da kai ba, amma za mu iya yin mutunci, ko kuma za ka iya zama abokina. You are always welcome. If you need a friend, I will always be there. My brother, she just want to take you. Ka gane? Ka iya zama ta yi keeping ɗinka kullum, kana tsammanin ai tun da aka baka wannan daman zaka, she just want to use you. In mace ba ta son ka, ta fito ta gaya maka, "A'a, ba na son ka." It's left to you. Wannan soyayyan ba zai yiwu ba. It's left to you ka yanke shawaran zaka iya zama abokinta, ko idan ita ta yi offering maka cewa a'a, sai dai zaka iya zama abokina, ko kuma a'a, ai mun riga mun zama abokanai. My brother, kar ka yarda da wannan. Babu maganan wani ina son ki kawai ka zo ka, a'a, ina son ka a matsayinka na ɗan uwana musulmi. Ta baka amsa. Ina son ka a matsayinka na ɗan uwana musulmi, amma wannan soyayyen da kake ba zai yiwu ba. Ta baka amsa. Kai ya rage gare ka ne ka ce, a'a, ina so ki zama, to zan iya zama abokinki? Fine. Idan kai ne ka ne buƙaci hakan, ba ita ta nema ba, is fine, is okay. Amma ta katse ka nan da nan kuma ta nuna maka cewa sai dai ka zama abokanai na, ko kar ka damu, mun riga mun zama abokanai. He, run. Shine kawai abin da zan gaya maka. Run. Find your way. Saboda ka san matsayinka. Don akwai matan da they are very good in using maza. They are very good. Za su ajiye ka, kai ta jira, su yi ta amfana da kai, daga sun gama amfana da kai, wata ma sai dai ka ji an ce ta yi aure. Kana tare da ita kullum, kusan kullum kuna tare, ba za ka taɓa sani ba, kawai sai dai ka ji an ce ta yi aure. Ta yi aure. Ka gani ina amfanin wannan? Kai an baka square zero kenan. Allah ya kyauta. Da wannan na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu na yau. Da fatan ya ilmantar da ku. Idan har ka samu wannan bidiyo mai ilmantarwa a gare ka, da Allah ka danna mana thumb up saboda nuna farin cikin ka da jin daɗin ka. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sunana Fatima Jibrin nake tarawa. Sunana Fatima Jibrin nake cewa mu tara a bidiyo na gaba domin samun ƙarin wasu shawarwari. Na gode.